Taƙawa a halin farin ciki da damuwa, a halin samu da rashi, a halin wadata da ƙunci, yana daga cikin dalilai masu fitowa fili su ɗauki ɗan adam su sa ya samu ƙarshe na ƙwarai da cikawa da imani. Domin rayuwa akan hasken taƙawa inda duk mutum yake, mun ji ba ƙaramin falala ba ce, ba ƙaramin daraja ba ce, hasali ma shi ke nuna alamun ikhlasi, alamun yi don Allah. To bayan kammala waccan gaba, jazakallahu khaira, sai muka zo zuwa gaba ta biyu, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Duk sadda kai zamiya, shaiɗan ya fisge ka, son zuciya ko kuma kasala ko kuma wani son rai ya jawo ka saba ma Allah, to ka yi ƙoƙarin bin bayan wannan laifi da alkhairi. A baya darasi mun ji cewa ma'anan alkhairin a nan yana nufin ka bi bayan saba ma Allah da tuba. Har muka ji cewa ayoyi da dama sun yi nuni zuwa ga wanda ya saba ma Allah kuma ya tuba, to zai wayi gari kamar bai taɓa yin laifi ba. Daga nan muka tafi zuwa ma'ana mafi faɗi wadda muka yi sati da ya gabata, cewa ba kawai ka bi da tuba ba, a'a, ka bi da alkhairai da ayyuka na biyayya, duk sai su rufe wancan kuskure da kai. So akan wannan gaba muke, mun kammala shafi na 201, inda za mu tashi 202. In ba ku manta ba, a 201 mun ƙare da maganar da alaihi salam ke cewa bin bayan laifi da aikin alkhairi yana kama da in kayi datti kai wanka. Har ya ce salloli biyar na kama da wanka so biyar a yini ga wanda yake ya samu ƙura. A hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira ya ce duk mai wanka so biyar kwatankwacin salloli biyar ba za a samu zunubi ya ragu tare da shi ba. Haka muka ji alwala na wanke zunubi, har ya zuwa dai wannan shafi da na ambata inda ya bayyana hajji ma na wanke zunubi. قال من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Yake cewa wanda ya yi aikin haji, wanda ya ziyarci wannan ɗaki Ka'aba kenan, falam yarfuth, bai yi neman mata ba. Ko da neman mata kalma ce da ke da muni a ɓangaren in ka bar shi a mutlaƙan. Shi aikin haji ana nufin in ka riga kai harama da aikin haji, to ba wai matan banza ba, ko matan ka na sunna, shari'a ta sa katanga tsakaninka da su haka gama aje wannan farali da ka ɗaura niyya. Amma akwai haji na tamattu'i da za ka iya yin niyya aikin haji tun daga ƙarshen watan Shawwal, haɗi da umra. Ka je ka yi umra ka sauke, sannan ka jira zuwa 8 ga watan Zulhijja. Kaga kana da wata ɗaya. Duk wannan ka zama kamar ɗan Makka, kana ta watayawa kamar kowa. Ka gama umrar ka, jira kake lokacin hajji ya zo. So a wannan nassin aya ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Ba laifi ga wanda ya yi tamattu'i, shine ya yi umra ya gama kuma ya jira hajji. To shi wannan a wannan tsakanin ba laifi, dukkan wani abu da aka hana alhaji ya yi shi zai iya yi, daga ciki har da kusanta iyalinsa. To amma in ba irin wannan na halarci ba, fala rafafa, Allah ya ce babu hudda da kwarkwasa ta mata. Wa man hajja falam yarfus, dan haka duk wanda ya hajji bai yi rafasu ba, ma'ana mu'amalan mata, walam yafsuqu, bai yi fusuqu ba, wanda zai iya ɗaukar saɓo umuman, zai iya ɗaukar abin da ya shafi fasikci umuman, zai kuma iya ɗaukar dukkan nau'in alfasha.
To in dai ya kiyaye wannan, kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatuhu ummu, ya fita daga zunubansa kamar ranar da mamansa ta haifo shi. Kun san kau jinjiri bai da wani laifi. Hasali ma in kai rantsuwa da cewa duk wanda ya koma ga Allah ba tare da ya yi wani laifi ba yana jinjiri, ɗan aljanna ne, ba kai laifi ba. To zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. So wannan yake nuna mana me? Cewa shi ma haji yana kankare zunubai. Saboda haka cewa in kai laifi ka bi baya da alkhairi, to yana daga ciki in za ka iya, idan ka ma Allah zunubai, to kuma ka hau ka je ka yi aikin haji, ka wanke su duka. Yana fata mun gane wannan. To shine asalin ma'anan abin da malam ya kawo don ka gane wa atbi'il as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, cewa ka bi bayan laifi da alkhairi to zai goge. To irin wannan kalmar zai goge shine nan yake nufin hajji ma na goge zunubi. Wa fi sahihi Muslim an Amr bin al-As an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala innal islam yahdimu ma kana qabla. Annabi rahma ya ce mutumin da yake da ba musulmi ba, yayi laifuffuka kamar su shan giya, zinace-zinace, zalunci, to daga radda ya musulunta, al'islamu yahdimu ma kana qablahu, musulunci ma yana rushe tsaunuka na zunubai da aka yi kafin a musulunta. Don haka duk wanda ya musulunta, to duk laifukan da ya yi kafin musulunta ya sha lalai, Allah ba zai kama shi da ko ɗaya ba. Wa innal hijrata tahdimu ma kana qablaha, ita ma hijira tana rushe abin da aka yi gabaninta. Me hijira? Shine ƙaurace ma gidan kafirci zuwa gidan imani. Daga sadda aka yi fatuhu Makka, alaihi salam ya ce la hijrata ba'dal fathi, babu sauran hijira bayan fatuhu Makka. Me ake nufi? A da hijira shine ka bar Makka dan gidan kafirci ne ka tafi Madina. Amma yanzu Makka ma ta zama gidan imani, saboda haka kuma ba batun ƙaura. Walakin jihadin waniya, sai dai alaihi salam ya ce abin da ke da ladar hijira shine har yanzu niyyarka ta zamanto ta alkhairi, sai kuma ƙwazo da zuciyarka. Kamar nan unguwar ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana bushe-bushe, ana waƙe-waƙe, sai ka ga bai dace da kai ba, sai ka tashi sai ka koma can unguwar. To wannan jihadi ne, shi yana nan har tashin ƙiyama ba zai ƙare ba, ƙaurace ma wurin saɓo zuwa inda ba a yi. Amma dai ya kamata mu gane hijiran nan ba a banza take tafiya ba, ta rushe laifukan da aka yi gabaninta, la'alla har wannan ma ƙila. Amma dai asalin hijirar da ake nufi barin garin kafirci ka tafi garin imani. Sai dai ko yanzu barin majalisar ɓanna ka tafi majalisar aikin alkhairi, kila shi ma ya jawo a rushe laifukan ka da kai na baya, tunda shi ma hijira ne. To dai shi ma yana cikin alhasanati yuzhibuna sayyi'at, kamar haji. Wa innal hajja yahdimu ma kana qablahu, shi ma haji yana rushe laifukan da aka yi na baya. Qala innal islam wa fihi min hadith Abi Qatada an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala fi sawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Yace haka nan a game da azumin Ashura, shine ranar 10 ga watan Muharram, wanda na 9 ga wata ana ce mashi Tasu'a. To ba shi ba ne asalin gagarabadan majalisa, shi na 10 ga watan shine na Ashura. To shine alaihi salam ya ce ladarsa shi ma yana kankare shekarar da ta gabata na laifi. Don haka shi ma yana cikin atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Duk wannan ana nuna mana akwai ayyuka da da kayi su ka goge komi na baya, yanzu memory ɗinka ya zama empty. Amma fa abin mamaki, akwai waɗanda za su je ranar ƙiyama zunubinsu ya rinjayi aikin lada.
Duk wannan kankarewar da ake cewa, kai alwala ya rushe baya, kai tako zuwa masallaci ya rushe baya, kai sallar juma'a ya kankara baya. Sannan kana jin wannan ababen da ake lissafowa, azumin Ashura ya lushe dukkan shekarar da ta gabata na laifi. Wa qala fi sawmi yawm Arafa, hakanan ya faɗa game da falalan azumin ranar Arfa shi ma, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Shi azumin Arfa hamma biyu, ya kankara zunubin shekaran baya da shekarar kuma ma da za ta zo nan gaba. Kenan har a advance kana yin istighfari ko kana yin kankarar zunubin ma da zai zo bai ma riga ya zo ba. Amma duk da haka wani sai ya halaka, Allah ya tsare mu. Don haka duk wannan yake nuna maku falalar Allah tabaraka wa ta'ala, duk dai batun atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Daga nan yace wa kharaja Imamu Ahmad min hadisu Uqbah bin Amir عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذين يعملوا السيئات ثم يعمل الحسنات كمثل رجل كانت عليه درع ضيقة قد خنقته، ثم عمل حسنة فانفكت حلقة، ثم عمل حسنة أخرى فانفكت أخرى، حتى يخرج إلى الأرض. Yace misalin wanda in yayi laifi sai kuma ya zo ya yi aikin ɗa'a, kamar misalin mutum ne yana saye da dir'i. Allah ya sa kun san dir'i, silke shine sunan dir'i da Hausa. An san silke? Wani ma yau da yake jin sunan, ana jin labari. Asalin silke a lokacin da ake yaƙin takobi da mashi da kibiya, a duk jikinka inda mutuwa take kusa shine daga ƙirji abin da ya sama, kuma kowa nan yake hari da takobi da kibiya da mashi. To shi silke shine dir'i, sai ake yin sa da waya ta ƙarfe, wanda riga ce za a yi mai kama da falmara, wadda za ka saƙa hannun nan, ka saƙa hannun nan, za ta rufe ma daga nan har ya zuwa ƙasan cibinka, sai ka haɗe ta. To a wannan koda an kawo sara, kila dai ya fasa rigar sama, amma wancan silken ba zai huda ba, ba zai hudu ba. Ko da kibiya ce, duk ƙarfinta za ta buga ne ta koma, saboda ƙarfe ne ake samu, baƙin ƙarfe da ba komi zai iya ratsa shi ba. Kuma akan mata zobba waɗanda suke 'yan mitsi-mitsi shi silken, ta yadda kan kibiya ba zai iya wuce shi ba. An gane silke? Shine aikin Annabi Dawuda alaihi salam. A da sana'a ce mai ƙarfi saboda kowane gida ana da buƙatarta. Yanzu ne da muka zama jikin kabewa ba matsalan komi, normal, an ce mana ba wata tashin tashina, to shine ba a damu ba. Yanzu in ma wannan sana'a kake komi ko abinci ba za ka ci ba. Amma kun ga abin da Allah ya ce, wa allamnahu san'ata labusin lakum, Annabi Dawuda kenan, cewa aikin shi kenan yayi dir'i a saya da tsada. Yanzu mun san silke? To nan sai yake cewa misalin mai yin aikin alkhairi bayan da ya yi laifi, ya'malu sayyi'ati thumma ya'malu alhasana, kamathali rajulin kanat alaihi dir'in dayyiqa khanaqatu. Kawai misalin mutumin da yake saye da riga ta silki, a irin wannan rigan da za ta bashi wannan kariya, dir'in kenan, amma dayyiqa ta matse shi tsananin matsewa, wa qad khanaqatu, hatta kai ga matse shi, makare shi, kamar dai dole kawai aka ƙaƙaba ta. Thumma amila hasanatan, sai yayi aiki na ƙwarai, famfakkat halaka, sai ya zamanto ƙofofinta sai suka buɗe. Thumma amila hasana ukhra, sai ya ƙara wani, famfakkat ukhra, sai ta ƙara buɗawa, hatta ya khruja ila al-ardi, har ya zamanto faɗinta da take ƙarawa ta zanta lulluɓe shi har ƙasa. Kun ga idan da yana fuskanta haɗari na duk wani hari don mitsulunta a can sama ta liƙe, To yanzu ta dinga walwala, ta dinga walwala har ta sako ta yadda ta jikin shi babu inda wani makami zai samu iya taɓa shi. Me kuka fahimta a wannan ruwaya? Demo kake saba ma Allah, demo kake zama target ga shaiɗan, kuma kake zama sub target wanda za a yi nasara a kan shi. Kuma duk yadda ka yawaita aikin alkhairi da tuba da nisanta laifuka, kuma duk sadda ka iya samun kariya ta ko'ina, duk sadda ka ƙara fin ƙarfin shaiɗan. Saboda haka miyagun ayyuka suna ƙara raunana ka, raunanawa ta yadda komi na halittun Allah raina ka zai yi, ka zama gaula su su tuɓishi. Saɓanin kuwa idan ka riƙe Allah, har sauro tsoron ka zai ji. Ina gaya maku ‘yan uwa, kuna ganin sauro ko? To wallahi halitta Allah ne. Dukkan halittun Allah ƙwaƙwalwarsu a hannun Allah yake, shi ke sallaɗa su ga wanda ya so. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Saboda haka biyayya ga Allah, aikata ayyukan alkhairi, ba wai kawai ya tsaya a baka lada ba, a'a, kwarjininka, darajarka, martabarka, farin jininka, karɓuwarka, ɗaukakarka, duk tana cikin wannan alkhairan da kake yi. Ina fata mun gane. Haka kuma yayin da kake son ka zama ɗan gatan Allah, ka zama da ka ɗaga murya a fada Allah nan take a kawo ma agaji, to rungumi biyayya ga Allah ka sha mamaki. Idan dai har Allah na yi da kai, to wallahi ba wanda ya isa ya ce ba zai yi da kai ba. Amma daga radda kai ta waye ga Allah, to kakkai mamaki sai ya waye gari kaza gidanka ma sai ta tsakure ka, saboda kai ka fara wulaƙanta kanka. Kuma wanda ya wulaƙanta, kun san me ayar Qur'ani ta ce? Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Kun san me ma'ana wa man yuhinillah? Duk wanda Allah ya wulaƙanta, fama lahu min mukrim, duk duniya ba mai karrama shi. Ko an so karrama ka ba za ka karramu ba, dan dai kawai ka zama useless, mara amfani. Shi sanya rashin wayewa ne ka ɗauki cewa za ka nemi alaƙa mai kyau da mutane amma ka lalata alaƙarka da Allah, kamar ba wayo, ba dabara, ba hikima. Yanzu misali, oga a wuri a ma'aikata, walillahi al-masalul a'la, sai kuma yaran oga a ma'aikata. In na tambaye ku cikin biyu, in kana so kai kima a ma'aikata, wa ya kamata ka kulla alaƙa mai kyau da shi? Yaran oga ko oga? Na'am. Idan oga na yi da kai, kana da wani problem a ma'aikata? Ba ma idan oga bai yi da kai, wani can mai gadin ƙofa ka riƙe, kana jin har kana da wata kima a ma'aikata? Amma daga radda oga zai ce in wane ya zo nan ban son kowa ya dakatar da shi, kowa ya buɗe ƙofa ya wuto, kai kanka za ka rinƙa fankama, ku bi ni a hankali, ni oga ma ya san da ni. To wannan shine wanda ya ƙulla alaƙa da Allah da wanda ya saki Allah ya kama wasu 'yan tsaki. Su duka ba su ma kai makamin yaran oga a wurin Allah ba. Saboda haka wannan batun cewa in kana alkhairi to kariyarka ƙaruwa take, martabarka ƙaruwa take, amma in kana sharri kariyarka raguwa take, martabarka watsewa take, mafi wulaƙancin halittun Allah ma sai ya wulaƙanta ka. Allah ya sa mun gane. Wani zai ce to me yasa ake girmama kafirai, jabbarai, shaƙiyai da makamancin wannan? Ana girmama su ne domin waƙi'i kawai ya damu ɗan adam, abin da yake gani. Shi ya sanya yake ganin kamar wane na da karamci, amma ƙa'idan na nan, wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta kada ya ɗauka akwai wanda zai karrama shi. Wa mimma yukaffiru al-khataya dhikrullahi azza wa jal. Har yanzu atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ya ce cikin abin da ke warware, ke kankare, ke wanke zunubai akwai ambatan Allah.
وقد ذكرنا فيما تقدم أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن قول لا إله إلا الله أمن الحسنات هي؟ قال هي أحسن الحسنات. Yace yana daga abin da ke kankare zunubai ambatan Allah. Bayani ya gabata, an tambayi ma'aiki alaihi salam, shin faɗar la ilaha illallah yana daga cikin hasanatin da za su kankare sayyi'at? Ya ce a ai a hasanatin masu su ne gagara dan majalisa. La ilaha illallahu so 100 za ta iya sa a yini ka zama martaba ka a wurin Allah ba wanda ya kai ka sai wanda ya kama yadda kai. Annabi Musa ya ce, ya Allah, gaya min wani abu da zan faɗa in sha bamban da kowa a halittunka. Aka ce, Musa, ka ce la ilaha illallah. Ya ce, to ai kowa ma na faɗin haka. Aka ce, ai baka sani ba ne, ita la ilaha illallah da za a sanya ta a tafin ma'auni, a sanya sammai da ƙasai da abin da ke tsakankaninsu a tafi na hagu, to sai la ilaha illallah ta rinjaye duk wannan ababen da aka zuba a hannun hagu. Ashe kenan girmanta ya kai girma. Kuma mun san abin da ya shafi hadisin Imamu Tirmidhi akan bitaqa, wanda ake ce ma hadisul bitaqa, da za a zo da mutum ranar kiyama a shirya masa tsaunukan laifuka da ya yi ga sunan iya maddul basar, iya hangensa. Sai a ce, kana da uzuri? Ya ce, bani da wani uzuri ya Allah. A ce, kana da abin da zai tseratar da kai? Ya ce, ya za a ce akwai wani abu bayan na san ba a ringizo ba a man runto ba? A ce, kana da la ilaha illallah. Sai a fidda wani ɗan identity, ɗan firit, kamar ka ce yanzu a ce ATM card, ya ce wannan shine naka. Ya ce, to ya wannan zai yi da wannan tsaunuka? Shine sai a ɗora ta, sai ta rinjaye duk zunubansa. So wannan shine ake ce ma hadithul bitaqa. Zaka ga mai Fathul Majid ya kawo shi a sharhin la ilaha illallah. To nan ya ce wa fi sahihaina an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmihi 100 marra huttat khatayahu wa in kanat mithlu zabadil bahr. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, wannan kalimatani ɗin nan khafifatani fil mizani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To koda subhanallahi wa bihamdihi ka share guri kai ta yi, inda za ka kai ga yi so 100, to zunubanka ko sun kai yawan kumfar teku, Allah ya kankare maka su. So yanzu na Allah da irin wannan garaɓasa akwai wanda zai yadda ya gangara lahira da ɗigon zunubi? An ce in zunubin ka ya kai misalin kumfar teku, la ilaha ya subhanallahi wa bihamdihi so 100 ya kankare maka su duka. Wa fihi ma anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra kanat lahu idlu 10 riqab wa kutibat lahu 100 hasana wa muhiyat anhu 100 sayyi'a wa kana lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi. ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أفضل من ذلك. Wannan hadisin shi ma dai a Bukhari da Muslim, wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Ku gane duk safiya wannan yana daga cikin azkar na bayan sallah. Bayan sallan ma ba ana nufin azkaru sabahi ba, a'a, wannan azkaru ba'da sala. Ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka maimaita so 100, to bari ka ji taskokin alkhairi da ka aje ma kanka a wannan yini. Ka ga shin za ka haɗa wannan da guje-gujen da kake na za ka wani guri, wanda ƙila ma ka je a ce shi ma ogan bai zo ba, sai ka zamna nan har ya zo. Amma nan kana ta sauri. Abu na farko da za ka kwasa, kanan lahu idulu ashara riqab, yana daidai da ka'yanta bayi manya-manya masu kima da daraja kamar bayi 10. In kuka kalla nan inda ake rubuta diya ta bawa ɗaya Za ku ga miliyan 820, diyya ta rai ɗaya miliyan 820. Kun ga inda nake karantawa? So a safiya za ka sami miliyan 820 sau 10. Amma ka ce kai matsiyaci ne, matalauci, baka da kokobo. Na'am, miliyan 820, kana da harkar hawa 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 guda 10. Ba wai wannan kaɗai za a baka ba. Sai sanya galibi abin da ke damun mu, da za a baka lada aiki ɗaya na alkhairi da kai, ba maka da taskar da za ka ɓoye lada. Kana da miliyan 820 sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau 10. In ka faɗi wannan jumla kaɗai sau 100, ladakka kwatankwacin wanda ya ‘yanta wuya 10, ma'ana kamar ya mallaki 820 na miliyan sau 10. Mun ji ɗaya? Sannan ya ce wa kutibat lahu mi'atu hasana, kuma an rubuta ma lada 100. Ita lada 100 guda ɗaya ma, inda za ka san ƙimarta a lahira, wallahi ta fi ƙarfin Abuja da abin da ke cikinta. To an baka har sau 100. Biyu kenan. Wa mihiyat anhu mi'ata sayyi'a, kuma an kankare maka manya-manyan gigga-giggan zunubai har guda 100. Duk fadan wancan da kai. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu zalik, kuma wannan jumla da ka faɗa sau 100 za ta baka kariya, za ta baka ganuwa, za ta baka kewayayyen fence ta ko'ina shaiɗan ya ɓillo zai samu ba zai iya isa zuwa gare ka ba. Yawmahu zalika hatta yumsi, a tsawon wannan yini naka har maraice a haka kake, ta ko'ina ba yadda zai da kai. Har yanzu fa bata ƙare ba. Walam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa ahadun amila afdala min zalik. Inda ran nan zaka ga darajar ka a wurin Allah, to ba wanda zai zo da sama da abin da kai zo da shi sai wanda ya sama da wanda kai. Ashe wannan ya nuna in ma za ka iya wuce su, amma za ka samu akwai waɗanda wallahi rututu cikinmu yau ma ba su yi ba da safe. Kuma kamata ya ba tsallakewa, mu rinƙa yi, ya zama wuridul yau, wuridi ne na kullum sai ka yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daya. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Biyu. Kana yi kana ƙirga haka samu 100. Zuciyarka na jin me take faɗa, ƙimar abun, darajar abun, kwaɗayin abin da za a samu in an yi abun. Mun kiyaye wannan? To wannan ma na daga cikin innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kuma wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Idan har kana irin wannan, to kullum kai kanka nishaɗin jikinka, lafiyar jikinka, walwalarka da yin yini mai cike da rayuwa mai kyau yana samuwa gare ka, saɓanin wanda da ya sallame sallah kamar ana tsunkulin shi gudu-gudu yake ya ruga ya je ya ƙara kwantawa. To bayan nan sai ya ce wa fil Musnad wa kitab Ibn Majah an Ummi Hani. Mun san Ummu Hani kamar ƙanwan mahaifiya ce ga ma'aiki alaihi salam, ƙanwan mahaifi ga ma'aiki alaihi salam. Ummu Hani ita ma ɗiya Abdul Muttalib ce, kamar Hamza bin Abdul Muttalib, ita ma Ummu Hani. To Ummu Hani an ruwaito daga gare ta ta ce an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala la ilaha illallah la tatruku dhanban wa la yasbiquha amalu. Yace ba yadda la ilaha illallah za ta bakka da digon zunubi komin yanayin yadda ya liƙe, sai ta kankare shi. La tatruku dhanban, sannan wala yasbiquha amalun, ba wani aiki da zai gaba da ita, ma'ana ya fita. Kenan da zan iya tafiya nake Zuciyata, harshe na ba zai daina faɗin la ilaha illallah ba. Zamna nake duka, ba zan bari ba in zamna haka nan babu abun faɗa. Wa kharaja Tirmidhi an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu marra bi shajaratin yabasat yabisatun lil waraq فضربها بعصاه فتناثر الورق، فقال: إن الحمد لله، سبحان الله، لا إله إلا الله، الله أكبر، لتساقط من ذنوب العبد كما يتساقط ورق هذه الشجرة. Ma'aiki alaihi salam ya shuɗe da wata bishiya, irin bishiyar nan mai ƙananan ganye masu zuba idan iska ta motsa kamar ana ruwan sama. Wani zai gaya ma makwabtanmu ma akwai irinta. Da ma'aiki ya tashi shuɗewa da ita tare da sahabbai domin ya nuna masu wani darasi, sai ya sa sandar shi sai ya ɗan kaɗi wannan bishiya, kawai sai ganye rutututututu kamar kana yin ruwan sama. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai: alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Hudu kenan. Alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kalmomi nawa? Jumloli huɗu. In ƙara maimaitawa: alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya ce tana kwararar da zunubin mutum wanda ya faɗe ta kamar yadda kuka ga bishiyan nan na zubo ganye da na zungure ta ba sassautawa. Don haka sadda kake faɗi haka zunubin kake kwarara ba sassautawa ba ƙaƙƙautawa, irin yadda Bahaushe ke cewa kamar ana ruwa da bakin ƙwarya. Wa kharraja Imamu Ahmad bi isnadin sahihin an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: inna subhanallah ɗaya, alhamdulillah biyu, la ilaha illallah uku, Allahu akbar huɗu, kamar dai wancan. Tanqudu ko tanfudul khataya kama tanfudu shajaratu waraqaha, tana kakkaɓe zunubi kamar yadda bishiya ke kakkaɓar da ganyenta. Wal ahadithu fi hadha kathiratun jiddan yatulu alkitabu bi dhikriha. Malam Ibn Rajab ya ce kai hadisai dai a wannan babi na in kai zikiri ana kankare maka zunubai, yawan su in na ci gaba littafi zai yi girma, zai yi faɗi, zai fi yadda muke son shi. Amma dai ya isa a kira shi sarƙa duk lokacin da abu ya zagaye wuya. Don haka abin da ya ambata ya ishe mu guzuri. Amma dai kada mu manta yana magana ce atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. In ka ji ana cewa zunubai sun yi nauyi ga mutum har ya kai ga zama bai son alkhairi sai son sharri, in ana ibada ya ji haushi, in ana saɓon Allah ya ji garɗi, to baya yin waɗannan yadda ya kamata. Don haka aikin alkhairi da za ka bi mummuna da shi, to wannan yana daga ciki sai ya kankare mummuna. Daga nan malam yake cewa wa su'ila al-Hasan an rajulin la yatahasha min ma'siya illa anna lisanahu la yaftaru min dhikrillahi, faqala inna dhalika la'aunun hasanun. Aka ce ma Hasan al-Basri akwai wani mutum baya tsallake sabo, amma fa harshen nan nasa kaukau yake da ambatan Allah. Sai Hassan al-Basri ya ce zalika la'aunun hasanun, cewa wannan yana cikin yanayi wanda yake ba za a ce a sha da yawa ba, kamar ka ce wannan ba yabo ba fallasa, hasali ma akwai sa ran zai iya kai labari, akwai sa ran zai iya kai labari. Wasu ila Imamu Ahmad an rajulin iktasaba malan min shubha salatuhu wa tasbihahu yahuttu anhu shay'an min dhalika, faqala in salla wa sabbaha yuridu bihi dhalika fa arju. An tambayi Imamu Ahmad, mutum ne ya tara dukiya tam, Amma tana ɗauke da shubuha. Shin sallarsa da tasbihinsa suna iya kankare masa zunubin? Sai Imamu Ahmad ya ce idan sallar shi da tasbihin shi ya yi ne don a kankare masa, to ina kyautata masa zato. Kun ji wannan? ‘Yan uwa, ina sake nanata mana, kada wani ya rinka jin wannan garaɓasa ya ga lasisi ne ya tafi ya tafka saƙo tun da dai ga irin wannan laƙanin. Haba malam, akwai matsala. Saboda akwai da dama masu ce ai akwai ma wani istighfari, idan ma baka saɓan Allah sai ya cinye ladan. Wai shi tuba ce dole sai ana ɗan haɗa ta da saɓa ma Allah, saboda in ba haka ba sai ta cinye maka ma ladas saboda kaifin shi. To duka wannan ba hujja ba ne na ka je ka aikata laifi tun da kaji, musamman matsalan nan ta ƙarshe. Za mu yi wani hadisi yana nan gaba wanda ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. In muka zo hadisin nan za ku sha mamaki game da ka haɗa dukiya ta haramun ka sa ran in na aikin alkhairi Allah ya rushe wancan haramun ɗin. Aka ce ko haji kaje idan ka kashe naira 7,100,000 nawa aka ce bana? 600 ba? Sai dai 7,500,000 su ne na halas. 100,000 da ta rage ka haɗa da ita, ita ta haramun ce. Aka ce duk ta bi ta gurɓata sauran ruwan. Kamar ruwa ne bokiti guda ka ebi ruwan fitsari da kashi ka kwarara a ciki, kana ganin ruwan ya ƙara yawa, amma idan mai hankali ya ganka zai ce an ya ƙara ma ruwanka yawa kake kuwa ko kuwa me ra'ayinku? Ruwa ya ƙara yawa? Ya ɓata mai kyan. Shi ya sanya mai kwaso haramun ya tafka cikin halal yana tsammanin ya ƙara yawa, bai da calculation ne. Wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Amma wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Duk abin da kuka ba da na riba domin ya ƙaru bai ƙaruwan, hasali ma na hannu ne kuka lalata. Amma da za ku ba da a tsari mai tsafta ta huskar da Allah ya ce a halal, to wannan shine abin ninninkawa, shine ka ƙara dukiyarka. Saboda haka nan cewa mutum ya tara dukiya ta shubuha, an tambayi Imamu Ahmad, amma sai ya tasbihi ya yi sallah, shin hakan zai kankare masa? Ya ce ina sa rai. Kun ga ko shi ba yankewa ya ba. Ga hujjar shi, ya ce a suratul Tauba Allah ya ce khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu ay yatuba alaihim. Kun ga asa litaraji, kaddarawa ake, kila ana fata ana kyautata zato, amma ba yanke shawara aka yi ba aka ce hukunci tabbas. Mutane ne suka haɗa ayyukan sharri da ayyukan alkhairi, khalatu amalan salihan na ƙwarai wa akhara sayyi'an mummuna, sun yi duka amma cuɗanya su suka yi. Sai ya ce asallahu ay yatuba alaihim. Wa qala Malik bin Dinar البكاء على الخطيئة يحط الخطايا كما تحط الريح الورق اليابس. Malik bin Dinar ɗaya ne daga cikin magabata yake cewa kuka akan kuskure, mu saurara da kyau, wa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce azaba na ga masu ƙeƙasasshiyar zuciya wadda ta zama kal hijarati fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa. Zuciyoyin mutane yau sun zama kamar dutse ko ma sun fi dutse ƙeƙashewa. Allah ya ce to duk busasshiyar zuciya azaba Allah ta tabbata a kanta. Ana son zuciyarka ta zama mai taushi. Kun ga duk maganar nan da ake, wallahi wani mai kangararriyar zuciya gani yake kawai yaudarar ku ake, bata lokacin ku kuke, kuma ba ku da aikin yi ne. Shi bai ji wani abu ba da zai sanya jiki ya yi wani la'asar, kuma wannan zai yi da na sani a sadda da na sanin ba za ta yi amfani ba. Kun ga in an tsorata ka To ka tsorata nan, iya tsoron kenan, can farin ciki za ka yi. Amma a tsorata ka ka kangare, to akwai ranar da tsoron zai zo bai da fa'ida. Wa qad yud'auna ila sujudi wa hum salimun. An ce su zo su yi a can baya suna lafiya ba su yi ba, don haka yau abin ba zai amfani ba. Shi yasa idan an tsorata a nan duniya, to za a gyara abin da tsoron can ba zai samu ba. Amma in aka aminta a nan, aka ƙi tsorata, aka kangare, to akwai matsala. Ku saurari maganar Malik bin Dinar, ya ce duk wanda zunubansa suka sa ya zub da hawaye, ɗiga hawaye saboda jin nauyin Allah ka saba mawa, abin ya buge ka a zuci har hawaye suka zubo, to wannan hawaye, wata ruwaya ta ce ba za su haɗu maka ba da hayaƙin jahannama. In dai da wannan hawaye, to ka kuwa tsira daga hayaƙin jahannama. Kamar yadda aka ce ƙurar tafiya da awa da gwagwarmaya wajen kare addinin Allah ba za su haɗu ba da hayaƙin jahannama ga mumini. Wannan na buce wancan. To nan ma ya ce in dai ka zub da hawaye don jin zafin saɓon Allah da kai, to zunubin ka zai ci gaba da zuba har da hawayen ya tsaya. Amma fa ba gaban jama'a za ka zo ba kana a ce kai ai ga taƙawa nan tallace, ba ita ake magana ba. Ko ka kafa kyamara a ce i ka ga mai tsoron Allah ana selfie, wannan ba shi ake magana ba. Tsakaninka da Allah, ba wai tsakaninka da mutane ba don talla. Waƙala ata, a'a haka ne. Waƙala ata: man jalasa majalisan min majalisin zikiri kaffara bihi asharata majalis min majalisil bati. Duk wannan fa'in uwa sirri ne, ba a faɗan shi, amma karatu ya biyo baya, saboda wani yana amfani da wannan garaɓasa ya ji cewa to mu ai ashe ma akwai wani ɗan hanyoyi da za mu bi mu dinga saɓa ma Allah. Wanda ya zamna a wannan majalisa na karatun yau, kuna kallo, daga sadda muka ce bismillah zuwa mu yi addu'a mu tashi, to zaman da ya yi a baya da majalisan kallo da ƙyaƙyata dariya, da majalisan da ya zamna ana sharholiya, da wurin kiɗe-kiɗe da ya zamna, sai an ƙirga majalisu 10 da ya a baya, wannan zaman na yau ya kankare su duka. Yanzu wanda ya ji wannan zai ce akwai ma sauran matsala, ai kawai ai tashar holiya, bayan wata guda sai ya raƙo nan ya yi zama ɗaya ƙwaƙƙwara ya ce hadhihi bitilk. Kun gane dalilin da ya sa wasu suke ta zubar gadarsu su ce kawai bari lokaci ya yi, sai su taka jirgi a tafi a yi umra. Sai a ce ai an ce duk na rushe komai, na dawo kamar yadda mahaifiyata ta haife ni. Yana ganin ku ne ba ku waye ba. Gaskiya ne, ana gaya mana wannan nassoshi da babu san rai a cikinsu, amma ana so ne a karantar da kai su ta ɓangaren irin girman yadda Allah ke da rahama ga bayi da kuma tana da abin da ke kankare masa zunubi. Amma ba a so ka mai da Allah abokin wasa, ka rinka izgilanci da abu in an kawo shi. Shi sa kun ga har akwai mai ganin cewa duk ₦10 ta haram, to ₦1 ta halas na iya gyara ta. Don yanzu kun ji majalisi 10 za ka yi na barna da fasadi, amma in kai majalisi ɗaya na zikirullah, to ya rufe wancan. Shi za ku ga akwai shehinnai da suna ka daina haɗa kanmu da kai, kai kake ganin abin da kake yi a matsayin abin da muke a matsayin zunubi, mu mun san me muke yi. Saboda haka in ka ga shehi na ƙolewa yana ɗan ciza kwalba, kakka ce wai ai shehi yayi ba daidai ba. A'a, kai baka gane ba ne. Shi shehi na da wani sirri. Wa atainahu min ladunna dhikra ilma, mun ba shi wani abu na musamman, shi direct contact yake da shi, yana da network zuwa ga Allah, kai baka sani ba ne. Amma zahiri yan uwa, ba a saba ma Allah da gangan. Duk wannan kankarewa kankarewa, akwai hushi guda ɗaya da Allah zai da kai, komin yadda aka yi sai ka danganta cikin hushin nan nashi. Ya ce rubba kalimatin ya takallamu biha almar la yahwi biha bal fatahwi bihi fi nari jahannama 70 kharifa.
Mutum zai iya furta kalima, shi bai damu ba, yana ganin bata kai komai ba, amma ta jawo mashi hushin Allah da sai ya danganta da wuta. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin abin simple, amma wurin Allah gabjejen laifi ne. Shi sanya sanin me zai kai ni ga rahaman Allah, kada in raina laifi komin kankanta shi, kuma kada in raina zunubi komin kankanta shi. In dibi girman Allah, in dai na saba na saba, kuma Allah na saba mawa. Don haka da wanda ya sha kofin giya da wanda ya sha katan giya, duk giya suka sha. Ana ganewa? Malam ya ci gaba da cewa, na'am, menene malami? Shine na ce Malik bin Dinar yana cewa albuka'u alal khati'a, zubda hawaye sababin laifi ko zunubi ko kuskure da kai ma Allah, ya huttul khataya, yana kankara zunubi na mutum, kama ta huttul rihul waraqal yabis, kamar yadda iska ke karkade ganyaye busassu daga bishiya. Ina ga jawabinmu da bayaninmu da faɗaɗawar bayani duka ya game wannan, mun yi shi ko? Ya ce kamar ba a yi da fassaran ba. To yanzu mun yi. Shine kuma a ya ce majalisi guda na aikin alkhairi na kankara majalisi 10 na aikin sharri. Duk me ake karantar da mu? Innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at, atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Wa qala Shuwaishul Adawi, Shuwaishul Adawi wannan mutum kana min qudama tabi'in, yana cikin dattijan tabi'ai. Ina ce tabi'ai su ne almajiran sahabbai, wanda kila ma waninsa an haife shi a rayuwar ma'aiki alaihi salam, amma sadda annabi rahma ya bar duniya shi bai da wayo, to sai a ce mashi tabi'i. Irin su Hassan al-Basri, irin su Ata bin Rabah, irin su Sa'id bin al-Musayyib, duk waɗannan dattijan tabi'ai ne. To cikin su akwai Shuwaisul Adawi, yace inna sahibal yamina amirun. Ana ji na ko? Yace mala'ikan hannun dama na ɗan adam shine komanda. Ka san ka komanda sai an jira umarnin shi ba? Na'am. Au qala aminun ala sahibi shimal, ko kuma yake cewa shine trustee ga wanda yake ɓangaren hagu na mala'ikun kenan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai shimal, akwai yamin. To yamin shine mai rubuta lada, shimal shine mai rubuta zunubi. Amma sai rahama Allah ta sa na dama shine kwamandan na hagu. Don haka na dama shi zai yi kai tsaye in kai alkhairi kenan, amma na hagu ba zai yi ba sai ya nemi izini daga na ina, daga na dama. To sai yake cewa fa'iza amila ibnu adama sayya'a, idan ɗan adam ya aikata mugunya, aikin laifi, fa arada sahibu shimali an yaktubaha qala lahu sahibul yamini la ta'jal. Da zaran yayin ƙura zai rubuta, sai oga ya ce mashi tsaya tsaya, kakkai gaggawa. La ta'jal la'allahu ya'mal al-hasana, kila yanzu nan ya tashi ya alkhairi, amma ba wanda zai ce ma yi, kila kai sa'a ka tashi kai alkhairi. Fa idza amila hasanatan alqa wahidatan bi wahida, da yayi aikin alkhairi sai a ce to shikenan wannan ta kashe waccan. Wa kutiba lahu tis'u hasanatin, sai a ce to tun da dama hasana ladarta 10 ne, sai ya a ɗaya ne, to yanzu an yi 10 minus 1, menene zai ba da balance? Shine 9 ba? Ya ce to yanzu yana da 9. Kaji ya yi laifi, ana gab da za a rubuta sai a ce a jira, yana yin alkhairi sai a ce to minus 1, don haka a rubuta mashi 9, can kuma wajen zunubi a bashi empty. Duk wannan rahama sai wasu sun je wuta, hamma khalidina fiha akwai, Allah ya sawaka. Fa yaqulu shaytan, sai shaytan ya ce ya wailahu man yudrik tad'if ibn adam, ya ce ya bani ya shiga uku, Wa zai iya rinjayar da ninkin nan da ake ba ɗan adam na lada? Wa kharaja Tabarani bi isnadin fihi nazar an Abi Malik al-Ash'ari an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza nama ibnu adam qala al-malaku lish-shaytan: a'tini sahifatak, fayutiyahu iyyaha, فما وجد في صحيفته من حسنة محا بها 10 سيئات من صحيفة الشيطان وكتبهن حسنات. Nan ya ce isnadin wannan ruwaya fihi nazar. Duk in kun ji masana hadisi sun ce fihi nazar, kamar ka ce mai alamar tambaya, a wata ruwaya mai alamar tambaya, a wata ruwaya mai wasu ɗan symbol a cikinsu masu nuna dai ba za a ce ƙarya ba ne, kuma ba za a gaskata 100% ba. To shine wannan ruwaya ta ce idan mutum ya yi bacci, mala'ika sai ya ce ma shaiɗan, da Allah yana nufin mai rubutun laifi, ba ni rubutunka. In ya bashi, sai ya zo sai ya yi abin da ake ce ma comparing, inda ya samu nan ya yi laifi ɗaya, can kuma ya yi alkhairi ɗaya, to sai a ce to wancan sai ya goge wannan, sai a rage tara a can. Wa katabahunna hasanatin, sai a rubuta lada. Fa idza arada an yanama ahadukum falyukabbir 33 takbira. Dan haka idan ka tashi yin bacci, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau 33. Wa yahmadillaha 34 tahmida, ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi har 34. Kaga 33, 34, 67. Wa yusabbihu 33 tasbiha, sai kai subhanallahi 33, fatilka mi'a, ka cike 100 kenan. To ko nan ka kwanta, duk shirmen da ka yi kafin kwanciyar ka aika shi zuwa shara, kwandon shara. Ta haka za ka kwanta clean, ba yadda shaidan zai da kai. Amma za ku ga abin ban takaici, wani in ya zo ya faɗi bai ma san ya yi ba ko bai yi ba, sauri yake. Daga nan ya ce wa haza garibun munkar, hadisin wannan garib ne kuma munkar. Wa rawa Waki'un wa ruwaya Waki'un qala haddathana al-A'mash an Abi Ishaq an Abi al-Ahwas qala Abdullah yani bin Mas'ud: wadidtu anni sulihtu ala an a'mala kulla yawmin tis'a khati'atin wa hasana. وهذا إشارة منه إلى أن الحسنة يمحي بها التسع خطيئات ويفضل له ضعف واحد من ثواب الحسنة. Yake cewa Ibn Mas'ud, wannan ma hadisin garibin munkar kamar yadda muka ji, ya ce wadittu anni sulihtu ala an amala kulla yawmin tis khati'atin wa hasana. Yace da za a ce an bani damar garantin kullum in yi laifi guda tara, in yi alkhairi guda ɗaya. Nan yana ishara cewa alkhairin nan guda ɗaya zai share laifin nan guda tara har ya bashi da ragowar lada. Wa yufdal lahu dhifun wahidun, ya zan kashi ɗaya ya rage min thawabil hasanati, na daga kyakkyawan aikin shi. Fa yaktafi bihi, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wannan yana daga cikin abin da nake gaya mana, wasu na cewa har suna da wani laƙani, wani ɓoyayyen sirri da duk laifin da kaga suna yi, su suna da tabbas a wurin Allah. Kai ko da ba su ba, ka yi ta kanka. Amma ba wani mai tabbas a wurin Allah cewa ya yi laifi shi ba za a iya azabtar da shi ba, dan Allah ya ce ma duna zalika liman yasha, ga wanda ya ga dama ne yake yafewa. Wa qad ikhtalafa an-nasu fi mas'alataini, ihdahuma hal tukaffaru al-a'malu as-salihah, tukaffiru al-a'malu as-salihatu al-kaba'ira was-sagha'ira am la tukaffir suwa as-sagha'ir. Yace an yi saɓani a wannan mas'ala zuwa ga gida biyu. Shin wannan kankarewa da ake cewa har da manyan zunubai, ya yi zina, ya sha giya, Ya yi caca, shin hada su duk za a kankare, ko kuwa kawai ana kankare ƙananan zunubai ne, ɗan kallon wata da ya kau da kai, ɗan kiɗe-kiɗe da aka ji aka toshe kunne, da makamancin irin wannan ƙananan ababe, shin su ne kaɗai ko kuwa hadda manya? Fa minhum man qala la tukaffaru siwa sagha'ir. An samu da dama sun ce kaɗai ƙananan zunubai ne ake kankarewa. Wa qad ruwiya hadha an Ata wa ghayru. Cikin masu wannan ra'ayin akwai Ata bin Rabah min salaf fil wudu'i da waninsu a cikin harka alwala, annahu yukaffiru sagha'ir, cewa alwala kaɗai ƙananan zunubai take kankarewa. Wannan shine zancen na farko. Wa qala Salman al-Farisi fil wudu innahu yukaffiru jarahat sigar. Sulaiman al-Farisi, Salman al-Farisi sahabi ne, ya ce alwala tana kankare ƙananan zunubai ne. Wal mashu ila al-masajid yukaffiru akbara min dhalik, takawa zuwa masallaci ma na kankare abin da yafi haka girma. Wassalatu tukaffiru akbara min dhalik, sallah ma na kankare abin da yafi haka girma. Wa kharajahu Muhammad bin Nasr al-Marwazi, amma al-kaba'ir fala budda laha min at-tauba. To an gama wancan zance na cewa kadai ƙanana take kankarewa, sai suka ce masu wannan ra'ayin in haka ne to manyan zunubai dole ne a yi masu tuba ta musamman, ba za a kankara gangara ba ko dogara da cewa an yi duk wancan ababe da muka ji a baya. Wannan ra'ayin kenan. Li'anna Allah amara al-ibadi bit-tauba, dan Allah ya umarci bayi da tuba, waja'ala man lam yatub zaliman, har ya ce wanda bai tuba ba fa ulaika humuz zalimun. Wattafaqat al-umma ala anna at-tauba fardun, kuma al'umma sun yi ittifaki cewa tuba farilla ne. Wal fara'idu la tu'adda illa bi niyya wa qasdin, ita kan farilla ba a yin ta sai ana da niyya kuma ana da manufa. Walau kanat al-kaba'ir taqa mukaffira bil wudu'i was salati wa da'i baqiyati arkan al-islam lan yahtajja ila at-tauba. Yace da waɗannan abubuwa na manyan zunubai suna samun kankarewa da alwala da sallah da sauran ayyukan lada, da ba a buƙatar tuba, domin tuba farilla ce kuma an faɗi tana buƙatar manufa. Wa hadha batilun bil ijma', ya ce wannan kuwa ba zai zamanto sahihi ba da ijma'in zantukan maluma. Ya muke malam Bala game da lokaci? Yayi ba? To za mu juya wancan shafin sai mu tsaya minha. Wa aidan falau kaffaratul kaba'ir bi fi'l al fara'id lam yabqa li ahadin dhanbun yadkhulu bihi an-nar idha ata bil fara'id. Yace da za mu ce ayyukan farilla na kankare zunubai manya, to da wanda zai yi farilla ya ishe shi ba sai ya yi wani abu ba, dan ba zai ragu da shi ba cewa akwai wani zunubi da zai iya samun matsala da shi. Wa hadha yushbihu qaulul murji'a, wannan kuma yayi kama da zancen murji'a. Zancen suwa? Ban ji ba. Yawa, ku rinka riƙe wannan sunayen da inda kuka gansu, dan yanzu zamanin da muke ciki babu su sai dai masu ra'ayinsu. Duk kuma wanda ya kama da wancan to shi ma shi ne. In na tambaye ku meye murji'a? Murji'a firƙa ce ta masallata, ƙungiya ce, masu taƙaman musulmai ne, amma matsalar su irja. Me irja? Cewa in dai kai musulmi ne kuma kana sallah, to duk taɓargazar da kai sai ka shiga aljanna. Kun gane murji'a? Akasinsu su ne khawarij, wanda muke fama da su a yanzu amma ba mu san sunansu ba. Shine mai cewa in kai kuskure duk sallar ka jininka ya halatta, ɗan wuta ne kai. Saboda haka so ka dole ka zama ma'asumi, kuskuren ka ya sa jininka ya halatta, ya sa kai ɗan wuta ne. Wannan sun ce duk kuran da kai, kai ɗan aljanna ne. Wannan kuma suka ce kuskure ɗaya ya sa ka kafirta kuma kai ɗan wuta ne. Za ku riƙe suna?
Suwaye 'yan komi kai kasha? Yanzu nan muka ji. Suwaye 'yan kuma Allah baya gafarta kuskure? Suna ganin to ai kai ɗin ma meye amfaninka, ko sallar da kake fa baka da fa'ida. Ra'ayinsu daga wancan tsohon ra'ayin ne, kuma suka ce ko mutuwa kai ɗan wuta ne. Matsayinsu kawai su ba wani kuskure da Allah ke yafewa. Don haka kun ga akwai guluwi a kowane ɓangare. Saboda haka kakka zama murji'a, kuma kakka zama wa khawarij. Shi yasa ku maimaita maganan nan kaɗan kafin mu rufe, sai ku gane man ita da kanku. Bari in maimaita. Yace falau kaffaratil kaba'ir bi fi'lil fara'id, da za a ce dukkan kaba'ir da ka aikata na mugunyar zunubai manya-manya, su giya, su mata, kawai da kayan sallah ka sha, lam yabqa li ahadin dhanbun, da ba wanda ke da zunubi kenan, yadkhulu bihi nar, wanda zai iya shigar da shi wuta, idza ata bil fara'id, matuƙar yana sallah. Wa hadha yushbihu qawl al murji'a, wannan yafi kama da ra'ayin murji'awa masu cewa in dai kana ibada to duk laifin da kai kawai ka sha. Yanzu mun riƙe ra'ayin murji'awa ba? Malam ya ce wa huwa batilun, wannan zancen banza ne. Wa hadha ma zakarahu Ibn Abdul Barr fi kitabihi Tamhid. Wannan Tamhid ina da shi a labirare nawa, mujalladi 14 ne, sharhin Muwatta Malik. Ibn Abdul Barr babban malami ne a Malikiya, lil asab ba ma kowa ya san shi ba mu. Ya ambata wannan zancen a wancan littafi. Wa haka ijma' al-muslimina ala dhalika wastadalla alaihi bi ahadith. Ya hakaito ijma'in musulmi, ya kawo dalilai. Ga dalilan nan za a sardo mana duka wannan karatun. Wasu karatuttukan ba a littafin da kake sa ran za ka same su ba za ka same su, kuma ba a gaɓarsu ba. Yanzu za zan ce maka a ina zan je in samu bayani akan murji'a, za ka ce a tafi littafin aƙida. Amma wannan littafin me na hadisi ne, amma kaga ga matsalan nan a wani lungu a saƙe wadda ba za ka sa ran gurinta ba ne. Shi sa a ɓangaren babin amanar ilimi ka rinka riƙe wani guri na jiwo magana kaza kuma zan iya istidlali. Kada ka ce wani malami a Banex ya ce wanda duk ya ce duk sallah na kankara komi ya zama murji'a. Ni na ce na'am. Shi ne in kai ɗalibin ilimi ne za ka ce ya zo a littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab a ƙarƙashin sadda yake sharhin hadisin na 18 a cikin littafinsa ya kawo wannan magana. Kaga ka yi magana ta me? Ta ilimi. Shine za a fahimci eh ka san me kake. Amma wani malami a Banex na je ya ce zai ce in ya ce mu ma mun ce, idza hum rijalun wa nahnu rijal, yadda su suka ce mu ma mun ce. Dan haka anan za mu dakata kamar yadda aka ce lokaci yayi, shafi na 204 insha Allah. Na'am. Na yanzu cewa in yi kuma alkhairi ya kyautata ma kansa. Wannan ya fito fili shi ma cewa man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aiki nagari kanshi ya tanada ma alkhairi. Amma a ayar Rum Allah ya ce fali anfusihim yamhadun, kansu suka yi ma kyakkyawan tanaji, ba wani suka yi mawa ba. Dan haka dai magana ƙarara take, kakkaje kai sabo ka ɗauka ka jama wasu, kanka ka jamawa. Kuma kada ka yi alkhairi ka ɗauka wasu za su samu garaɓa sallah da kai ne za ka samu farin ciki da murna da samun abin. Wannan maganan kusan daidai take kuma ta yi balance tsakaninta da juna, kowace an ambace ta. Amma cewa wanda ya riga ya zalunci wani, shin wannan abubuwan na iya yafe masa laifinsa ko sai ya koma ya nemi wanda ya zalunta ya yafe masa? To zahiri a asali shine aka ambata cewa yadda zunubin wani bai iya yiwuwa ya shafi wani, to haka kuma haƙƙin wani baya tafiya ya saraya. Saboda haka ne idan mutum zai yi laifi kuma ya zan laifin nan akwai haƙƙin wani, to ya nemi wani ya yafe masa koda ta wace huska ce da ya san ba za ta zubda mashi mutunci ba. Wannan na daga cikin sharaɗi na huɗu na tuba.
Cewa shurutu taubatu annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin wa ay yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To na huɗu shine ya maida haƙƙi ga masu haƙƙi. Ka gane? To amma akwai yadda zai yiwu ba zai iya maida haƙƙin ba, ko kuma in ya ce ya bi yadda zai nemi afuwan, kila ya ci duka. To ya kenan? In dai da gaske ne ya tuba kuma ya yi nadama kuma ya duƙufa neman gafara Allah, so ana sa ran Allah ya sanya zai da al'amarin. Amma wani ba zai iya cewa ga yadda Allah zai ba. Me yasa? Saboda akwai wanda ya kashe rai 99, wanda mai Riyadu Salihina ya kawo shi a babin tuba, aka ce kuma Allah ya yafe masa. Kaga rai 99 ai rayukan bayan Allah ne, haƙƙin su ne, ga haƙƙin magadansu. So amma shi Allah idan ya tashi yana son ya yafe ɗin, sai ya tanaji haƙƙin waɗancan ya biya su, domin taska Allah na da yawa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce komi da kake gani muna da taskokinsa iya gani, ba kuma su ƙarewa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi ba. Naku ne ke ƙarewa, amma na Allah baya da ƙarewa, endless, abin da bai da ƙarshe to shine na wurin Allah. Akan haka in ya ga dama, amma babu mai ƙiyasto haka ya ce ka yi laifi, ka ƙwace na wancan, ka kwashe na wancan, ka zalunci wancan, kuma ka ɗan duƙufa ka yi istighfari, ka sa ran ka ci lalai. A asali abin da ke zahiri ka maida wa masu haƙƙi haƙƙinsu, wannan shi ne. Amma da ka sa wani cikin wani ƙunci da ya rasa ina zai sa kansa, sai ka nuna cewa in ya jaddada tuba kuma ya gyara aiki, to Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Saboda haka wannan ba za ka nuna har abada ba wata ƙofa ba. Shi yasa wancan da ya ce na kashe rai 99 ko ya kashe, za a yafe masa? Ɗaya ya ce ba za a yafe masa ba, ya ce to bari in ƙara da kai 100 kenan. Amma na biyu ya ce me zai hana? Ai inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Kuma wannan aya ta sauka ne akan Wahshiyu bin Harb, wanda ake ce ma Abu Dasma, ya kashe Hamza, mafi girman sahabbai baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan babu kamar Hamza, wata babbar garkuwa da ganuwa ta kariya ga musulunci. Amma kaɗai dan an masa alkawari in ka jefi Hamza da mashi ta baya bai sani ba, an yanta ka, daga yau ba za ka ƙara samun matsala ba. Akwai Jubairu bin Mut'im, wanda shi ne ubangidan shi, ya ce na ma alkawarin za ka samu ‘yanci in har ka kashe Hamza. Ya tafi a Uhudu, ba wanda yake hari illa ya ga Hamza. Ya jefan shi da mashin, da ƙarshe Hamza ya koma ga Allah, kuma daga baya ya musulunta. Amma ma'aiki alaihi salam bai san ganin shi kwata-kwata. An ce ko musuluntan ma kai ka ce mama ya yi, yana tsayawa gaban abin ga halkan ma'aiki alaihi salam, annabi rahama kan shi na ƙasa, bai ma ɗago kai ba sai ya ji ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Da ya ɗago ya gan shi, ya ce kamar Wahashi nake gani. Ya ce ni ne ya Rasulallah. Ya ce ya kai ka kashe Hamza? Ya ɗauko labari tiryan tiryan ya faɗa. Ya ce to don Allah ka ƙara zuwa in ganka daga yau, don Allah ka ƙara zuwa in ganka, saboda zafin abin ya wuce misali. Haka Washi ya ce ba na iya zamawa gaban ma'aiki, duk yadda zan yi kada ya ganna, har ya bar duniya ba mu ƙara haɗa ido ba. Ya ce bayan rasuwar shi sai ga zamanin Sayyidina Abubakar an shirya yaƙin riddaddu. Na ce yawa ga dama ta samu, yadda na yi musulunci ɓarna, insha Allah sai na yi makafirci ɓarnar da ta yi kama da ita. Don haka ya wasa mashin nan nashi da ya yi amfani da shi wajen kashe Sayyidina Hamza, ya tafi Yamama, da shi aka tafi wajen yaƙin Banu Hanifa. Ya ce a lokacin da ƙura ta turnike, ya ce a nuna mai Musailama, aka ce ga can tsaye da takobi. Ya ce sai ya ga wani ansari shi ma yana dako ya samu dama ya masa wata irin kafta. Ya ce shi ma sai ya ɗana tarko. Sadda Musailama hankalin shi ke wani waje, ya ce sai ya tsaya ya yi saiti, ya tabbatar da ba zai kuskure ba.
Sannan ya sakar masa mashi, bai sani ba tsakanin mashin shi da saran ansarin can wanne ne cikin biyu ya kashe wannan Musailima. Ya ce in har ni ne, to yadda na yi ma musulunci babbar barna, to na yi ma kuma kafirci makamanciyarta. Ina fata Allah ya kankare mani wancan da wannan. To kun ga shine aka ce mutum zai yi laifi, shi yasa sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Zumar: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. In ka dibi Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri na cewa wannan ayar ta sauka ne akan matsalar Wahashi da ya kashe Hamza. Allah ya ce kakka ɗauka Allah ba zai iya yafe ma ba. Don haka kowane laifi mutum ya yi, kada ka ce wallahi Allah ba zai yafe masa ba, ka yi kuskure. Ba a shiga tsakanin Allah da bayansa. Ka gane? Kai ka ja da tuni mun yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.